Rundunar Sojin Saman Najeriya a ƙarƙashin dakarun Operation Hadarin Daji ta yi ruwan bama-bamai a kan sansanin 'yan ta'adda guda uku a Zamfara a ranar Laraba, inda ta hallaka 'yan ta'adda masu yawa tare da tarwatsa sansaninsu. Kakakin Rundunar Sojin Saman Najeriya Edward Gabriel shi ne ya bayyana haka a yau Alhamis a Abuja. Gabriel ya ce sansanin guda uku da aka tarwatsa na wasu manyan shugabannin 'yan ta'adda ne waɗanda suka ƙunshi Abdullahi Nasanda a Zurmi da Malam Tukur a Gusau da wani a ƙaramar hukumar Maradun jihar Zamfara. Tsohon ministan kimiyya da fasaha a ƙarƙashin gwamnatin Muhammadu Buhari kuma tsohon gwamnan jihar Abia Dr. Ogbonnaya Onu ya rasu. Wata majiya mai kusanci da mamacin ta tabbatarwa da jaridar Tribune mutuwarsa a yau Alhamis. Onu, wanda ya takara da Shugaba Tinubu a zaɓen fidda gwani na takarar kujerar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC a shekarar 2023, ya mutu ne bayan 'yar gajeriyar rashin lafiya a wani asibiti da ba a bayyana ba a Najeriya. Shahararren ɗan wasan kwaikwayon masana'antar shirya fina-finan Najeriya ta Nollywood, Junior Pope Odonwodo, wanda aka fi sani da Junior Pope, ya mutu. Shugaban ƙungiyar 'yan wasan kwaikwayon ta Najeriya Emeka Rollas shi ne ya tabbatar da mutuwar ɗan wasan kwaikwayon a shafinsa na Instagram a yau Alhamis. Rahotanni sun bayyana cewa Pope da wasu 'yan uwansa 'yan fim guda uku sun mutu ne sakamakon nutsewa a ruwa bayan da jirgin da suke kai ya kife da su a kogin Neja ɓangaren cikin jihar Delta a yayin da suke dawowa daga ɗaukar wani fim. Duk da caccakar da ƙasar Amurka ta yi wa Isra'il a kan salon yaƙi da take yi da Falasɗinu, Isra'ila ta kuma kai harin bama-bamai a yankin zirin Gaza a jiya Laraba yayin da ake tsaka da shagulgulan sallah. Dubunnan Falasɗinawa ne suka fita gabatar da sallar Idi ƙarama duk da ruwan wutan da Isra'ila take yi a yankin na Gaza tsawon watanni 6 tun bayan da ƙungiyar Hamas ɗin ta kai musu farmaki a ranar 7 ga watan Oktoba. Dubunnan Falasɗinawa sun kuma gabatar da sallar Idi a masallacin Al-Aqsa, inda wani mahalaccin sallah mai suna Rawan Ad ya ce wannan ita ce sallar Idi mafi baƙin ciki, za a iya ganin baƙin ciki a kan fuskan mutane. Uwargidan shugaban ƙasar Najeriya Sanata Oluremi Tinubu ta roƙi tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya ta mata Super Falcons da ta yi ƙoƙari ta ciyo wa Najeriya lambar yabo na zinari a gasar Olympic ta shekarar 2024 da za a gudanar a birnin Paris. Uwargidan shugaban ƙasar ta bayyana haka ne a wani jawabi da mai magana da yawunta Olubusola Kukoyi ta gabatar a Abuja a ranar Laraba. Bayan nan Sanata Oluremi Tinubu ta jinjina wa tawagar Super Falcons akan nasarar da suka samu a wasannin share fagen shiga gasar, wanda ya kasance karo na farko tun a cikin shekaru 16.